Kuna tare da Asa 360 Media, faɗakarwa, nishaɗantarwa, labaru da hikayoyi. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin kasancewa da Asa 360 Media.
Hikayar Gimbiya Hindu Sahabitiriya. Wannan hikaya ta fito ne daga kundin hikayoyin Hindu mai suna Mahabharata, wanda aka ce an tattara shi a zamanin Annabi Isa alayhi salam. Hikayar ta soma da cewa, a Hindu an taɓa yin wani sarki mai suna Nadarana. Wannan sarki yana da tarin dukiya gami da mataye, amma kuma bai taɓa samun haihuwa ba. Saboda haka ya duƙufa kai kukansa wajen abin bautarsa. A kullum cikin addu'a yake safe da rana da daddare. Wata rana yana bacci da dare, sai ya yi wani mafarki. A cikin mafarkin ne ya ga wani farin mutum ya sauko gare shi daga sama. Yana masa albishir da cewa zai sami haihuwar ɗiya mace wadda ba irinta a kyau, amma kuma idan aka tilasta mata auren wani za ta mutu, idan kuma ta auri wani ba sarki ba zai mutu bayan shekara ɗaya. Sarki ya yi firgigit ya tashi yana juyayi, ya fara tunanin abubuwan da aka sanar da shi cikin mafarkin. Zuwa can ya yanke shawarar zuba ido kurum don ganin abin da zai faru. Tun daga nan bai sanar da kowa wannan mafarkin ba. A kwana a tashi sai kuwa wata matarsa da yake matuƙar so ta ɗauki ciki. Murna wurin sarki Nadarana ba za ta misaltu ba. Da lokacin haihuwa ya yi, aka haifi mace kyakkyawar gaske, sarki ya sa mata suna Sahabitiriya. Tun tasowar wannan yarinyar aka fuskanci baiwar da take da ita, domin ta kasance haziƙa, ga ta kuma kyakkyawar gaske, wadda duk wanda ya kalla sai ya so ya ƙara ɗora idonsa a kan fuskarta. Ga ta gwanar fara'a da girmama mutane, tun tana ƙarama sarakuna ke tasowa zuwa ga sarki Nadarana da zummar aurenta idan ta girma. A haka har Gimbiya Sahabitiriya ta zama budurwa. Da sarki ya ga ɗiyarsa ta isa aure, sai ya sa a tambaye ta ko tana da wanda take so ta aura. Sahabitiriya ta ce babu. Daga nan sai sarki ya ce to ya ba ta damar ta nemo da kanta duk wanda take ganin za ta iya rayuwa da shi a matsayin miji, matsawar kamalallen mutum ne. Abin da aka yi kenan. Manyan mutane da sarakuna sun rinka aikowa da Gimbiya Sahabitiriya kyaututtuka na ƙasaita da niyyar jan ra'ayinta wajen amincewa ta zaɓe su a matsayin miji, amma sam bata kula su ba. Wata rana ta tafi wurin bauta da ke can bayan gari, tare da ita akwai fadawa da kuyanginta. Suna tafi ana mata fadanci, duk inda ta gifta kuwa mutane za ka gani sun tsaya suna kallonta. Zuwa can sai ga wani saurayi ya zo wucewa yana riƙe da wani dattijo. Saurayin bai kula da abin da mutane ke kallo ba, shi dai hanya yake buɗawa cikin mutane don ya samu damar isar da dattijon nan ga wurin bauta. Wannan abu sai ya sa Gimbiya mamaki, nan take kuma ta kama sonsa. Abin da ya sa ta mamakin shine yadda kyanta bai hana shi kula dattijon ba, ya kuma mai da hankali wajen yin abin da ya kawo shi saɓanin ragowar mutane, waɗanda wasu suka shashance da yin bautar da ya kawo su, ita kawai suke kallo. Komawarta gida ke da wuya ta sanar da sarki cewa ta samu wanda take so. Sarki ya yi murna da jin haka. Tsammaninsa wani sarki za ta ce tana so, wanda babu jimawa ya turo mata da kyautar tarin dukiya da bayi. Sai ta ce wani saurayi ne ɗan gidan dattijo mutumin ƙauye wanda ta haɗu da shi a wurin bauta. Sarki ya ce sam ba za a yi haka ba, ta canza wani. Ita kuma ta ce in dai auren su ake so ta yi, ba ta da zaɓi sai wannan. Da sarki ya tuna da mafarkinsa sai ya ce shi kenan. Amma fa ta yi shirin takaba nan da shekara ɗaya domin mijin mutuwa zai bayan aure. Takabarsu kuwa tana da matsanancin tsanani saboda al'ada ta tsara cewa babu wanda zai auri macen da mijinta ya mutu, kuma kullum cikin baƙaƙen tufafi za ta rayu, gashi ba za ta yi kwalliya ba har mutuwa. Gimbiya ta ce babu komai, za ta jure. Shi kenan sarki ya sa aka nemo iyayen saurayi aka yi maganar aure. Sunan saurayin nan kuwa Satayabana. Da lokacin aure ya yi aka yi biki gagarumi. Bayan an ƙare sai Satayabana ya ce zai tafi da matarsa ƙauyensu inda suke rayuwa, domin shi ne ke kula da mahaifinsa. Sarki ya ce zai ba su kyautar gida gagarumi a cikin gari su dawo su zauna, ko kuma zai sa a gina musu katafaren gida a can. Amma dattijon nan ya ce shi baya so. Ashe tsohon attajiri ne wanda tawayar arziki ta same shi. Ya samu daular duniya iri-iri a baya, yanzu kuwa komai ya ƙare kuma babu abin da ke burge shi sai rayuwa cikin talauci.
Ita ma Gimbiya Sahabitiriya ta ce ta ji ta gani, za ta rayu a ƙauyen da mijinta abin ƙaunarta. Sarki ba yadda ya iya, aka tafi da ɗiyarsa ƙauye cikin wani tsohon gida, a nan Gimbiya za ta ci gaba da rayuwa. A kwana a tashi sai maganar sarki na mutuwar Sahayabana ya riƙa tasiri a zuciyarta. Gashi dai kullum ƙara son junansu suke yi, amma kuma kullum zuluminta shine rasa masoyinta. Wannan ya sa ta duƙufa addu'a ba dare ba rana, a kullum addu'a take ga abin bauta don ya kiyaye faruwar mutuwar mijinta. Shi kuwa Sahaibana har mamaki yake idan ya ga yadda take shagalta wajen bauta, ita kuma ta ƙi sanar da shi abin da ke faruwa. Shekara ɗaya da aurensu, wata rana Sahayabana ya ɗauki gatari ya silala jikinsa zuwa daji sarar ice. Hakan ya faru sa'ad da Gimbiya ke bacci. Saboda tunda ta ga shekarar aurensu ta cika ta daina sakaci. Kullum suna tare da Sahaibana, duk inda za shi sai ta bi shi. A cikin baccinta sai aka nuna mata cewa ga wasu 'yan mata can sun tafi da mijinta zuwa duniyar sama. Zai samu kulawa kuma da martabawa a can sosai fiye da wanda yake samu a nan duniyar ƙasa. Sai kuwa Gimbiya take ta yin magiya akan kada a raba ta da abin sonta. Daga bisani sai aka yi mata albishir da cewa albarkacin addu'ar da ta jima tana yi, ta je yanzu da marmaza ta yayyafa ruwa a fuskar mijinta, zai dawo rayayye. Arziki kuma zai zo gare su nan ba da jimawa ba. A iya nan ne ta farka daga baccin firgigit. Ta fita tana kiran sunan mijinta ba tare da jin ɗuriyarsa ba. Sai wasu ma'aikatan gida ke cewa sun gan shi ya yi can wajen da gatari a hannunsa. Da jin haka kuwa sai ta bazama da gudu ta yi wurin da aka nuna mata, tana mai ƙwala masa kira da dube-duben inda yake. Nutsuwarta cikin dajin ke da wuya ta hango shi a kwance matacce. Ashe a halin saro icen da yake yi daga sama ya zame ya faɗo ƙasa matacce. Da ganin haka sai ta tuno da abin da aka ce mata ta yi a mafarki. Ta ruga gida da gudu ta kwaso ruwa da zuwa ta zuba masa, sannan ta tsaya tsam tana mai ƙura masa ido. Jim kaɗan ta ji ya yi ajiyar zuciya, sannan ya buɗe idonsa. Da kallonta ya ce, "Gimbiya, yaushe kika zo nan? Kai, baccin nan da na yana da daɗi." Gimbiya Sahabitiriya ta yi murmushi tana mai rungume shi cikin farin ciki, sannan ta ce, "Tashi mu tafi gida." Ba a shekara ba sai da arziki ya dawwama a gare su. Sahayabana ya zamo babban attajiri wanda sunansa ya rinƙa karaɗawa a ƙasashe. Sarki kuwa ya yi matuƙar murna tare da yawan godiya ga abin bauta bisa yadda ‘yarsa ke rayuwa cikin farin ciki da arziki. Wannan labari na nuna tasirin addu'a ne wajen samun duk abin da kake so. A dinga yawaita addu'a a kan dukkan lamura, Allah zai kawo mafita. Auwal Asa ni na karanto muku wannan hikayar wadda Sadiq Tukur Gwarzo ya wallafa.